Baba Suda, Sarkin Labari.
Wani malamin mata mai ba su asirin mallakar miji ya shiga hannu.
A ni almajiri ne dai. Gaskiya tsakanin da Allah abin da aka faɗa haka ne.
Kuma wai ashe shi a aikin nasa akwai ‘yan sharuɗa da ƙa'idoji.
Sai ta ce eh za ta iya. Za ki iya? Sai ta ce eh za ta iya. Na ce kai ba dan Allah dan Annabi. Ta ce wallahi ko it ko ma me ita za ta iya a bisa ta mallaki mijinta.
A hannu guda kuma zaman haya suke yi gida ɗaya, matarsa ta tafi unguwa, ita kuma nata mijin baya nan.
A lokacin nan zai wuni a Kano sai da mangariba zai dawo. Iyali na tabbas ni a lokacin nan ba sana.
Shi kuwa wani ƙato mai neman na kansa da ba za a kira shi da ɗan Daudu ba, fitowa yake ya wallame nan naɗe ƙwanji yana tuƙin tuwon dawa na siyarwa, ƙaninsa ne ma yake fara taya shi tuƙin.
Shi ƙanin nawa yakan fara tuƙa min tuwon, idan ƙarfinsa ya je geji, ni kuma sai in karɓa in ci gaba da yi.
To, a cikin masu siyan tuwon dawan nasa har da mata suna ta karafkiya da kwanuka a layi su da ‘yan maza. ‘Yan TikTok ɗin nan, su Mr. Na'ibi Majabaƙi da Mubarak da yake yi masa fassara da suka yi ɓatanci ga gwamna Ganduje. Yau da suka je sharar banɗaki da harabar kotu sun sake yin magana.
Bidiyoyin da za mu ci gaba da yi, za mu ci gaba da irin wanda muke yi a baya masu kyau da ma'ana da faɗakarwa da nishaɗantarwa.
Idan kuka biyo mu cikin shirin, akwai cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis jajiberan Juma'a. Kuma kamar kowace rana ku zo mu yaya labulan shirin da karatun labarai.
Kotun Magistrate mai lamba 35 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Huda Haruna Abdu ta hori wasu matasa biyu da ɗaurin watanni 18 ko zaɓin tara na naira 35,000 kowannensu. Tun da farko dai an gurfanar da matasan a gaban wannan kotun bisa zargin haɗa baki da sanadin rauni da kuma laifin hana jami'an tsaro gabatar da aikinsu. Kunshin tuhumar ya bayyana cewa matasan sun yi wa wani jami'in road safety duka har sun balle masa haƙori ɗaya. Lokacin da aka karanta musu tuhumar sun amsa nan take. Mai shari'a ta umarce su da biyan kuɗin magani da gwaje-gwaje. Lokacin sanyi lokaci ne da ake samun yawaitar tashin gobara a gurare daban-daban a cikin al'umma, duba da yadda wasu mutanen kan yi sakaci da wutar lantarki a lokacin da suka gama amfani da ita a shagunan su da suke gabatar da sana'o'i. Zainab Aminu Bakuri.
To, kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakadiya Fatima Abdullahi Bacirawa za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda ake fafatawa tsakanin ɗalibai da malamai idan suna son ɗaliba ‘yar makaranta guda ɗaya.
To malamai, ya kamata ku ja girmanku don yin kutse a soyayyar ɗalibanku. Sako daga Ahmad Mukutar Bala'in Dabo. Salam tofa malami da yin takara da ɗalibinsa, to Allah ya kiyaye. Sako daga Abdullahi Abubakar. Ita kuwa Bahijja ƙofar mata cewa ta yi, duniya kenan, malami da kishi da ɗalibi, Allah ya kyauta. Gaskiya malamai da ɗalibai ku daidaita kanku, soyayya da budurwa ɗaya bai dace da ku ba. In ji saƙon Isa na Farida Baban Shayi. Kai malami ka ja girmanka, ka bar wa ɗalibinka su yi soyayya mana. Sako daga Fatima Umar Sani Ɗorayi Ƙarama. Shi kuwa Ilyas Muhammad ‘yar gaya cewa yayi, cakwakiya malami da ɗalibi an haɗe a soyayya, Allah ya sa mu dace.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda dubin wani malamin mata mai ba su asirin mallakar miji ta cika cib da cib aka kama. Saboda shi a tsarin nasa maganin akwai sharɗa da ƙa'idoji na musamman, kuma asirin nasa ya toni ne lokacin da aka yi zargin ya yi yunƙurin jarraba sa'arsa a kan wata matar abokin zaman hayarsa. Lokacin da shi tasa matar ta tafi unguwa, ita kuma nata mai gidan baya nan. Subhanallahi, ka Malami da yunƙurin mugun aiki, ko da dai ya ce wai ita ce ta kai kanta da kanta, ta je ta ce masa wai tana buƙatar maganin da za ta mallake mijinta, shi kuma ya ce to shi kenan za ta samo wani irin ɗan ƙoƙo na musamman ta je da shi. Kuma da bata samo ƙoƙon ba sai ya ce akwai mataki na gaba, amma fa sai dai abin yana da ‘yar wuya idan za ta iya.
Sai ta ce eh za ta iya. Za ki iya? Sai ta ce eh za ta iya. Na ce kai ba dan Allah dan Annabi. Ta ce wallahi ko it ko ma me ita za ta iya a bisa ta mallaki mijinta. Na ce to shikenan ba matsala.
To wai ashe dubu za ta cika, domin ashe duk kwantan ɓauna take masa, saboda ta ji abin fa ba irin nata ba ne, shi babban kai ne badaƙalar tasa ta fi ƙarfin kanta. Ƙarshe dai ya sa mata lokaci a sanda matarsa ta tafi unguwa, ita kuma nata mai gidan baya nan tun da dai gida ɗaya suke zaman haya. To, a nan ne fa asirinsa ya tonu, sai ga akaramakallahu ya shiga hannu, jama'a suna ta yin mamaki, o, wai ashe dama su malam matan da ake tarawa da sunan magani ashe hakan take? Jama'ar gari da unguwa ana ta sanni malam, shi kuma yana ni fa ba malam ba ne.
A lokacin nan idan ya zo zai wuni a Kano suna gyaran mota, sai da mangariba zai dawo. A lokacin nan iyali na tabbas ni a lokacin nan ba sana.
To bayan da ‘yan sanda suka bincike shi an kai shi kotun shari'ar musulunci ta Kura ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Isa Usman, kuma da mai gabatar da ƙara Inspekta Nasir ɗan Sakkwato ya karanta mar tuhumar sai bai wahal da kotu ba ya ce iya aikata.
A ni almajiri ne dai. Gaskiya abin da nake ga zuwa almajiri kamar ni yayi haƙuri da wannan abubuwan da muke yi, kawai ya tsaya ya nemi na kansa.
To wai ashe ma ba ɗan asalin garin na Kura ne ba, ɗan asalin garin ‘'Yan Kwashi ne da ke can jihar Jigawa, ya kwaso jiki ya je yake haya a wani ƙauye da ke garin na Kura wai shi feji. O, ka ji su malam na ‘'Yan Kwashi zai yi kwashe-kwashe a Kura Allah ya kama shi.
Gaskiya tsakanin da Allah abin da aka faɗa haka ne. Farko ita ta nemi magani a gare ni, muna ce gaskiya maganar mu tsakanin har ga Allah bisa billah abin da zaki ɗaya ne, amma fa yana da wahala. Sai ta ce wani iri ne? Ta ce na farko zaki nemo koko ki zo, yana nan kwana ɗaya biyu uku. Sai ta ce to gaskiya ba ta samu kokon nan ba. Na ce to gaskiya tsakanin da Allah idan baki samu kokon nan ba, tsakanin har ga Allah akwai abubuwa kala kala da ake amma yana da wuya, ya kike gani zaki iya yi? Sai ta ce eh za ta iya.
To, kotun dai ta ɗage sauraron shari'ar tasa zuwa ranar 16 ga wannan wata da muke ciki na Nuwamba. A dawo da shi ya karɓi hukunci tun da dai ya riga ya amsa laifin nasa, ta kuma danƙa shi a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran hali na kotun Inspekta Auwal Muhammad ɗan Hassan. Ya kuma tafi da shi gurin da kotun ta tanadar masa kafin ranar, wai, ashe su malam za ɗan taɓa gabza, au, ashe fa ya ce shi ba malam ba ne, almajiri yake. Kuma ƙalubalen kumata masu zuwa wajen irin su malam na garin ‘'Yan Kwashin wai sai sun mallake mijinsu ko ta halin ƙaƙa. Kun dai ji yadda wasunsu suke yi sai a kiyaye, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma kafin mu leƙa kasuwa bari mu je ga rahoton jakadiya Fa'iza Abubakar Zawa ciki, wanda ta haɗa mana akan mahimmancin yin bacci a duhu da kuma illar yinsa a haske.
Wasu daga cikin mutane suna kwana a haske, a yayin da wasu kuma suke kwana a cikin duhu. Sai dai masana sun yi bincike sun gano kwana a hasken matsala ne, kuma ko a addinin Musulunci ma ya yi hani akan kwana a hasken. Wannan ta sa muka ji ra'ayoyin wasu mutane a nan Kano, ko yaya suke yin nasu baccin?
A gaskiya bana kwanciya a haske.
Me yasa ba ke kwanciya a haske?
Saboda idan ko da a ce wani abu mai cutar da kai ya zo, ko barawo ko haka wani abu dai na cutarwa, idan kana haske kawai tunkara ka zai, amma in a cikin duhu kake kwanci, kafin ya lalubo kama kai kanka ka gan shi ko ka ji motsin sa.
Ina kwana a haske saboda idan ban ga haske ba ina ganin kamar akwai matsaloli da yawa, gudun kar a faɗo cikin gida baka san da wa kake tare ba.
Ina kashe fitila saboda ban san ma ni haske gaba ɗaya. Na fi son zan kwanta in ji komai yayi silent.
Dr. Aminu Shehu Ibrahim likitan ƙwaƙwalwa ne da ke asibitin Malam Aminu Kano, ya yi mana ƙarin bayani akan illar kwana a hasken.
Ɗaya daga cikin abin da ke ja mutane matsala su samu matsala wurin bacci shine haske. Idan ka je inda haske yake da yawa, kana ga kwakwalwarka cewa har yanzu rana ce. Saboda haka wannan sinadarin da yake saka bacci zai ƙasa, wanda yake kuma yake saka mutum ya farke zai sama. To sai mutum kwata-kwata ya kasa bacci. Duk da dai wasu mutane suna iya kwanciya sun rufe idon su, akwai kuma abin da ake saka mutum a ido ma ya rufe idon sa ko da rana in baya son ya ga haske, yana taimaka mutum ya samu bacci. Saboda haka kwanciya da haske yana da matsala, zai rage maka bacci, irin baccin da zaka mora. Saboda haka ba za ka yi bacci kamar sauran mutane ba ne.
A ɓangaren mahangar addinin Musulunci, masani akan magungunan gargajiya, Dr. Yakubu Mai Gida Kacako ya yi mana ƙarin haske akan lamarin.
Manzo sama cikin hadisin Jabir yana cewa idan za ku kwanta bacci, ku tsoke bakin sarka kuma ku kifa koren ku ko ku rufe moda, ku kifa moda da sauran abubuwan amfani a kife su. Sannan sai ke cewa in kun rufe ƙofa ku yi bismillah, kuma ku kashe fitilu in za ku kwanta bacci ku yi bismillah. Sai ce domin shedan baya iya buɗe ƙofar da aka rufe da bismillah, bai iya buɗe abin da aka rufe da bismillah. Kaga wannan umarni na manzon Allah sama cewa idan za a kwanta bacci ga abin da za a yi. Yace har ma akwai hadisin da ke cewa idan ba ku samu abin da za ku rufe, wani murfin da za ku rufe kirba, to ku ɗauki itace ko kara ko wani abu ku gindaya akan wannan abun amfanin ku ce bismillah.
To da fatan idan za a kwanta za a ringa kashe fitila ko don samun bacci ingantacce. Fa'iza Abubakar Zawaciki, Baba Suda.
To dama ai Fa'iza Abubakar ko ba komai shi baccin ma ai yana son sirri, gwara dai a kiyaye, mun kuma tafi kasuwar mu ɗauko talla. To nan kuma ‘yan TikTok ɗin nan su Mubarak ɗan fassara da Mr. Na'ibi mai jan baƙi da suka yi ɓatanci ga gwamna Ganduje. Yau da suka je sharar banɗaki da harabar kotu sun sake magantuwa da jakadan Suda Yusuf Dadaba Ismail.
Da fari an tuhume ni da laifin cin zarafin a mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Umar Abdullahi Ganduje da kuma dai wasu tuhume-tuhume, amma dai wannan shine mahallin shahid, babban abin da aka sa a gaba na tuhumar. An mana hukunci guda huɗu, an ci mu taron kuɗi na laifuka guda biyu, sannan an ba mu community service, ma'ana shara kenan da wanke banɗaki, sannan kuma sai tare bulala da aka yi mana guda 20 kowannen mu. Tun kafin a mana ma hukuncin mun gane mistake ɗinmu, kuma muna ƙoƙarin mu ga cewa mun gyara a gaba har zuwa ma yanzu.
Na ji babu daɗi gaskiya ƙwarai da gaskiya, amma tun da mun riga mun sa a ranmu mun yi laifi kuma mun amsa, to mun karɓi hukuncin duk da aka yi mana. To insha Allah za mu kiyaye gaba akan bidiyoyin da za mu ci gaba da yi, za mu ci gaba da irin wanda muke yi a baya masu kyau da ma'ana da faɗakarwa da nishaɗantarwa wanda ba su taɓa rayuwa wani ba insha Allah.
To ai gwara dai a kiyaye ɗin, Allah kuma ya kiyaye, amin. To nan kuma wani ƙato ne da shi kuma ba ɗan TikTok ɗin ba ne, kuma ba za a kira shi da ɗan Daudu ba, yake wallamewa ya nemi na kansa, ya fito cikin shiri tsaf da dogon wandonsa ba da zani ba, ya rinƙa tuƙa tuwon dawa kwano 10 da mai da nama da jarmiya yana siyarwa, ƙaninsa ne ma yake fara taya shi tuƙin.
Shi ƙanin nawa yakan fara tuƙa min tuwon idan ƙarfinsa ya je geji, ni kuma sai in karɓa in ci gaba da yi, tunda shi ma yanzu ya fara kafin komai nasa ya kawo kenan.
Tuwo ana fara shi ne da misalin ƙarfe 10 da 'yan mintuna zuwa ƙarfe 11:30 zuwa da 40 tuwo ya zama babu.
Akalla a rana kakan yi cinikin nawa?
Sirri ne na kasuwa. A wani lokacin ma ina gama ba ma ƙirga kuɗin nake ba, kawai dai ina abu bukatun da za a yi a ƙara maimaitawa gobe. Wani lokacin kawai sai kaga ka tashi ka samu alherin da kai ma kawai baka zata ba.
To har da mata a siyan tuwon suna yin layi, har ma suna karafkiya da kwanuka su da ‘yan maza.
Ito gaskiya mata ma ba a basu a baya ba, dan ma ana samun ƙalubale guda ɗaya, wani lokacin su sukan rasa gurin zama, amma yanzu da muka dan sama musu guri da suke zama kamar yadda ka gansu ɗazu, to suna iya daurewa su zo.
To fa ashe ɗan gado ne, wai agun kakarsa mai tuwo ya gada tun yana taya ta har sai da ta tsufa mutane suka fara yi mata wayo, sai kawai ya karɓi tukunyar. Kamar yadda ɗanta Abubakar Khalid Jibril ya gaya wa jakadan labarin Abubakar Sabo.
Ita ce da zo ka dinga tayan zuba ne saboda mutane su ne mata wayo, kuma ana samun cinkoso saboda rashin tsufa, rauni ya samu. To ina zuba ya koya da ya koya sai ce baba ƙyale ni ci gaba dai, ta ce na ƙyale ka. Shine fa ake abun yanzu ko yau a kowanne ya zo yana ta bai ina ne gidan to aka ce nan ne.
To wani daga cikin masu siyan tuwon da ya doguwar tafiya tun daga unguwar su Madigawa ya ce wai sai da ma ya kama layi.
To akalla dai na zo nan kafin ma 9:30 ta yi. Na zo na bashi kuɗi na, lokacin ma miya ma ake yi ba a ƙarasa tuwo ba, na ce mai zan je na dawo. To na dawo karɓar tuwo na tadda gidan da ya cika makil da mutane. Kuma daga dawowar ta ma akalla na kai kusan awa 1 ko minti 30 da wani abu kafin ma a sallama, duk da na kafa layi da farko.
To sai mu ce ƙalubalen ku matasa. Kuma a yayin da mai tuwon dawar ya fara da taya kakar tasa aikin tuwon har yanzu ya zama yau shi ne a kan sana'ar, su kuwa wasu mata ne ma, amma kuma ba sa iya ta iyayensu ma aikin gidan, bare su masu iya idan suka je gidan nasu mijin. Ga dai jakadiya Fatima Ibrahim da rahoton.
A mafi yawan lokuta, wasu 'ya'yan musamman yara mata kan nuna halin ko in kula wajen taya iyayensu aikace-aikacen gida, wanda wasu lokutan yaran kan zaɓi amfani da wayoyinsu ta hanyar yin chatting ko kuma wani abu na daban. Ko me yake kawo hakan? Ga abin da wasu 'yan matan suke cewa.
Gaskiya ni dai ban fiye taya ta ba, Allah ya sani ba ko da yaushe ba ne ba. Don gaskiya in ma in waya tana hannuna bana son duk wani zancen aiki a hannu. Na fi so kurin in concentration akan aiki na akan wayata.
To gaskiya ni dai ina taya mahaifiyata aiki, ina ganin ta ɗauko aiki alamun za ta yi, zo in karɓa ma in fara yi in taya ta.
To ni dai gaskiya saboda ina da ƙanne, ina da yayye, gani nake kamar su in ban yi ba ma wasu za su yi. Kuma gaskiya na fiye bacci, ni na kwanta bacci da rana ma sai Allah ya na tashi kawai.
Ita mahaifiyar mu gaskiya ta fi so ta yi ayyukanta da kanta, saboda idan ta yi da kanta hakan ya fi kwanta mata a rai kuma ta fi jin daɗin hakan.
Sai dai a zantawar mu da wasu iyayen sun bayyana mana mabambantan ra'ayoyinsu game da ƙin taya aikin da 'ya'yan nasu ke yi.
To ni dai yara na dai ba abin da suke mun, ba na sa su komai, kawai dai sai haƙuri dai abubuwan dai irin na basu dai komai sai dai na tashi ga su dai ba zan sa su ba ne ba, sai dai na tashi ne. Amma in na sa su dai za su yi.
Wata dattijuwa mai suna Hauwa'u Muhammad wacce ta kwashe shekaru sama da 70 a duniya, ta yi mana warwarar zare da abawa a kan batun.
Ai daraja iyayenmu muke, ki zo ki dora girki, mu tun muna shekara 9 muka iya tuwo. Yanzu kuwa aka iya yanzu wannan waya ma duk ta bata su gaskiya. Sai a zauna ana da nan waya ba za a zauna a lura da uwa ba. Ai daman matsala ce yanzu iyayen na yanzu su suna son ƴaƴansu ne fiye da mu a da. An wa ana son baba a son mu ba, amma kuma za a mana tarbiyya. To tana yana daga wajen makaranta ma suna iya tarbiyyar da yara.
Masu iya magana dai na cewa kowa yayi da kyau musamman wajen taya iyaye aiki to zai ga da kyau a rayuwarsa. Fatima Ibrahim, Baba Suda.
To yanzu kuma sai Aisha Ibrahim Abdul, ɗauke da fannin nan namu na.
Idan mai sauraro bai manta ba, a makon da ya gabata a cikin fannin namu na tabbijan mun kawo muku kalmomin nan guda biyu, wato siɗi da saɗaɗa, inda muka shaidawa mai sauraro cewa a wannan makon za mu kawo muku cikakkiyar karin maganar da ake amfani da waɗannan kalmomin don jin cikakkiyar ma'anar. Sai dai kuma mun fara da wasu daga cikin mutane don jin me karin maganar ba siɗi ba saɗaɗan yake nufi.
Kawai abin da na fahimta shine kamar da Bahaushe yake cewa babu kira ba abin da zai ci gawayi, to babu siɗi ba saɗaɗa ni ban ba ban kuma sa wani yayi ba.
Kamar yanzu wani ya je ya nemo magana ya jawo magana sa, kai kuma babu ruwanka, kin ga zaka iya cewa ba siɗi bare saɗaɗa kenan, tunda ai ba haɗinka da wannan magana da mutane.
Irin kamar mutum yana zaune baya aikin komai, irin kamar mai zaman banza shine, to idan aka kalle shi za a ce wannan fa me aikin zaka ce gashi nan dai yana zaune ba siɗi ba saɗaɗa.
Maganar da ake faɗa a kai ba shi da alaƙa da abin da ake zance.
Yana nufin kamar ba ni da shi ba ki da shi.
Malam Husainu Muhammad malami ne a kwalejin Aminu Kano da ke nan Kano. Ya faɗa mana cikakkiyar ma'anar karin maganar ta ba siɗi ba saɗaɗa da kuma dalilin da yasa ake amfani da ita.
Akan yi amfani da wannan kalma ga malalacin mutum ko malalacin mace da ba ta iya taɓuka komai, akan kwatanta su da wato girman fiɗi da saɗaɗa a jikin dabino.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul Baba Suda.
To ga kuma dattijo ya dawo da kalmomin fada.
A wannan makon za mu duba ne akan kalmar hulan naɗi, ko mecece hulan naɗin. Mun yi taɓin alli da Siraja Mamuda wanda aka sani da Siraja Dogari ɗan mutan Sani mai naki. Gashi kuma da cikakken bayanin ma'anarta.
Muna kiranta ‘yar tufa, amma wasu kawai hulan naɗi suke ta, amma mu ‘yar tufa muke ce mata. Kusan ƙasar Hausa kusan duk rabi mahaya ko mutanenmu na fada muna sa ta, da ita muke naɗi mu naɗa rawani a kanta. Ita ‘yar tofa akwai ja, akwai koriya, akwai shuɗiya. Doguwa ce, ta fi hula normal da muke sawa a kanmu, kamar doguwar dara haka take, tana da tsayi don ta fi zanna bukar, ta fi da manga tsayi sosai. Da ita muke naɗi a nan ƙasashenmu na Hausa.
Fatan za a biyo mu wani makon don jin mu ɗauke da wata kalmar da take ɓanta da fada. Abakar Sabu, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.